يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد. Jama'a masu kallonmu a wannan lokaci mai albarka, barkanmu da warhaka. Ina muku sallama na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan shiri namu na yau na mu amsa kiran Allah, za mu tashi akan shiri akan aya ta 32 cikin jerin ayoyi wanda suka zo da lafazin ya ayyuhal lazina amanu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kira na musamman ga mutane masu imani domin su yi aiki da wannan kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaikum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, uzkuru ni'matallah, ku ambaci Allah ko ku tuna ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Uzkuru ni'matallah, ku tuno ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala da ya muku. Wannan aya, ‘yan uwa, tana daga cikin ayoyi wanda suka zo a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida, wanda ta zo da wannan uslubi na kira na ya ayyuhal ladhina amanu. Ita ce aya ta huɗu bayan aya ta farko da ta biyu ta wannan sura, sai aya ta uku ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, sai wannan ya ayyuhal ladhina amanu uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ko kuma ku ambaci ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala a kanku, idh hamma qaumun, a lokacin da wasu mutane suka yi himma, suka himmatu, suka yi niyyan an yabsutu ilaikum aydiyahum, su shimfiɗa hannayensu a kanku, ma'ana su kashe ku kenan. Fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ku, ya tare hannayensu a kanku, ba su cutar da ku ba. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai muminai ya kamata su rinka yin tawakkali, suna komawa gare shi. Wannan abin da ayan take magana kenan a dunkule a fasara na tarjama. Idan mun dawo baya cikin ayan, akwai abubuwa da ya kamata a tsaya a kansu, a yi nazari a kan abubuwan da suka kunsa. Domin idan muka lura da uslubin da ayan ta zo, uslubi ne na yin magana da wasu mutane da kuma wani abu wanda ya faru. Wasu mutane ne waɗannan, kuma wani abu ne wanda ya faru har Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan magana na cewa ku tuno ni'iman Allah da ya muku a lokacin da aka yi niyyan a halakar da ku, a cutar da ku, Allah ya kare ku daga wannan halakarwan da cutarwan. Sai kuma Allah yake cewa a ƙarshe wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Su wane ne waɗannan mutane? Wannan aya malamai sun yi maganganu akan sababin saukanta, maganganu daban-daban wanda gaba ɗayansu sun inganta, kuma gaba ɗayansu suna nufin wata ni'ima babba wanda take ta kai matsayin a ƙarar da muminai a wannan lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare su, ya kare su. A ƙissa ta farko da malamai suke faɗa akan wannan aya ita ce ƙissan wani mutumin ƙauye wanda Imamul Bukhari da Muslim sun fito da hadisinsa a cikin sahihansu, suna ba da labari akan wannan balaraban ƙauye wanda ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana cewa mutumin Ghawrath ibn al-Harith. Wannan mutumin Ghawrath mutum ne wanda yake ya yi ƙoƙari, ya yi sumame, ya Zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kirdaji lokacin da sahabbai suke zaune. A lokacin an fito yaƙi, an samu wuri an yada zango ana hutawa. A lokacin da manzon Allah yake zaune yana wannan hutu a gazuwan da ake ce Zatur Riqa, wani yaƙi ne da ya faru a wannan lokacin bayan shekara ta 4. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki takobinsa yana hutawa, sai ya makala wannan takobi a jikin bishiya. Su kuma sahabbai sai suka yi ƙoƙarin tafiya inuwa ƙarƙashin bishiyoyi, suka tafi suna hutawa. Manzon Allah shi ma yana ƙarƙashin wata bishiya shi kaɗai. Kawai wannan mutumin ya suɗaɗo, ya suɗaɗo, yana zuwa kusa da manzon Allah sai ya carab, sai ya ɗauke takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗaga wannan takobi, sai yake ce manzon Allah, man yamna'uka minni, wa ya isa ya hana ni in cutar da kai? To kar ku manta, za mu zo kan wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Manzon Allah shine mafi alkhairin wanda ya tawakkali ga Allah, kuma shine mafi alkhairin wanda yake da yaƙini da sakankancewa ga Allah subhanahu wataala. Kai tsaye manzon Allah ya kalli wannan balaraban ƙauye sai ya ce mai, Allah, Allah ne zai tsare ni daga sharrinka. Sai ya ƙara, man yamna'uka minni. Wannan balaraban ƙauyen ya ɗauka manzon Allah zai kawo sunan wasu mutane, sai manzon Allah ya ƙara cewa Allah. Ya ƙara faɗa na uku, man yamna'uka minni, waye isa ya hana ni in cutar da kai in kashe ka? Sai manzon Allah ya ce Allah. Kawai a wannan lokacin kawai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bige ainihin hannun wannan mutumi, sai hannun wannan takobi sai ya faɗi. Sai manzon Allah ya ɗauki takobin sai ya ce mai shi kuma, man yamna'uka minni, yanzu kai ka mun barazanan kisa, ni ma yanzu waye zai iya hana ni in kashe ka? Manzon Allah cikin rahamansa da cikin tausayinsa sai ya kama wannan mutumi sai ya ajiye shi, bai mai ukuba ba, bai kashe shi ba. Domin manzon Allah, kamar yadda malamai suka ce bai taɓa kashe wani ba. Mutum ɗaya ne wanda annabi ya yi sanadiyyan mutuwansa, wanda har wasu daga cikin malamai suke cewa wannan mutumi shine wanda zai fi azaba a cikin ranar tashin alkiyama a cikin wutan jahannama, shine mafi tsananin azaba. Domin malamai sun tattauna akan wane ne mutumin da ya fi kowanne tsananin azaba a cikin wuta. Wasu su ce Abu Lahab, wasu su ce Abu Jahal, wasu su ce Fir'auna, wasu su ce kaza, wasu suka ce wanda duk annabin Allah ya yi sanadiyyan mutuwarsa, to wannan mutumi shine wanda zai fi kowa azaba a cikin wuta. Domin ya tabbata Ubayyu ya tafi a cikin hadisin da Bukhari ya rawaito, ya tafi wata rana yana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zagin manzon Allah. Ɗaya daga cikin abokansa Amru bin al-As, a lokacin ya musulunta, shi kuma ya shigo garin Makka ya zo yin umara, sai yake cewa ina labarin annabinku, ina labarin mutuminku? Sai Amru bin al-As ya ce to mutumin mu to gashi nan dai na ma ji labarin ya ce zai kashe ka. Sai wannan mutumi hankalin shi ya tashi ya ce ai ko Muhammad baya ƙarya idan ya faɗi magana. Domin shi wannan Ubayyu shi ne ya fara aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa sai ya kashe annabi. Sai annabi ya amsa mai ya ce bal ana qatiluka insha Allah, ni ne zan yi sanadiyan mutuwanka in Allah ya so, in ji manzon Allah. Da aka faɗa ma wannan kafiri wannan abu sai ya firgita ya koma wurin matar shi ya faɗa mata, hankalin shi ya tashi. Dama suna da bala'in tsoron mutuwa. Matan ta ce aiko Muhammad in ya faɗi magana ba ta canjawa sai ta faru. Hankalin shi ya tashi. To a lokacin da aka zo ana yaƙin Uhud, a lokacin ne manzon Allah ya ɗauki wani kamar mashi haka ya ɗan gitta shi ya same shi kaɗan a gefen ido. A lokacin sai zafi yake ji kaɗan abin ya taɓa shi, hankalin shi ya tashi ya ce ai Muhammad ya kashe shi. Mutane suka taru suka ce ai wannan ɗan kaɗan ne, me yasa kake damuwa, ƙaramin ciwo ne wannan. Mutumin nan da suka koma akan hanya ya mutu. Saboda haka manzon Allah shine ya sanadiyar mutuwansa, Ubayyu kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa uzkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaikum aydiyahum. Wasu malamai suka ce wannan kissa ta faru ne akan kissan wannan aya ta sauka ne akan kissan wannan balaraban ƙauye wanda ya zo ya yi ƙoƙarin kashe manzon Allah.
Manzon Allah ya kama shi, bai kashe shi ba, kuma ya ajiye shi har sahabbai suka zo ya ba su labarin abin da mutumin ya yi. Wannan kissa ta farko kenan, ta inganta, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito ta. Kissa ta biyu wanda wasu malaman suka ce ita ce dalilin saukan wannan ayan shine abin da ya shafi Yahudawa. Yahudawa sun yi laifi guda biyu manya-manya da yunkuri munana na kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ita wannan ni'iman da Allah ya faɗa a cikin wannan ayan ita ce ni'iman ƙoƙari da aka yi na kashe manzon Allah da sahabbai. Allah subhanahu wataala ya ɗauke wannan abin nan, ya kuma hana wannan abu ya faru, abin bai faru ba. Yahudawa sun taɓa gayyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ɓangaren su. Kamar yadda muka sani, a cikin garin Madina akwai gungu-gungu na Yahudawa, family family, wanda suka har sun kai ƙabilu guda uku, da Banul Mustaliq da Banu Nadir da kuma Banu Qainuqa. Waɗannan su ne Yahudawa da suke cikin garin Madina, kuma dukansu a ƙarshe an fitar da su, kowa da dalili daban. Banin Nadir a wannan lokaci su ne suka, manzon Allah ya je wurinsu saboda dalilin wani sahabi wanda ya kashe wasu mutane wanda suke akwai alkawari tsakaninsu da addinin Musulunci, akwai zaman lafiya da yarjejeniya a tsakanin cewa babu wanda zai taɓa wani. Shi wancan sahabin ya kashe su a bisa kuskure, saboda haka dole za a biya diyyansu. Manzon Allah saboda ƙarancin kuɗi a wannan lokaci sai ya tafi wurin abokan zaman lafiyansu, su ne Yahudawa, wanda an yi alkawari tsakani ba cuta ba cutarwa, kuma in wani abu ya faru da mu na kuskure to tare da ku za mu taru mu rufa ma kai asiri. Manzon Allah ya tafi wurinsu domin a tattauna akan diyyan wa'innan mutane da wannan sahabi ya kashe a bisa kuskure. A lokacin sai suka kawo mai wata akuya wanda suka dafa dafaffiyar nama da sauransu, suka kawo, sai suka sa abin nan a ciki, suka sa guba domin su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi labari. A wata riwaya aka ce sai da ma ya ci wannan ainihin guba da aka sa mai a cikin wannan abinci, amma Allah subhanahu wata'ala bai kashe shi ba da wannan dalili. Saboda haka wannan ita ce ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar ma manzon Allah kuma da sahabbansa, domin da an kashe manzon Allah a wannan lokaci to da ba ƙaramin bala'i ba ne ga sahabbai, ga duniya ma gaba ɗaya. Saboda haka babban ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya ce a tuno ta. Abu na uku da aka faɗa shine Yahudawa har wa yau na Banin Nadir su ma sun taɓa yin yunƙuri akan su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ya je saboda wata buƙata ya zauna, suka ba shi wuri ya zauna akan cewa za a je ta baya ta saman shi a wurgo wani falalan dutse ya danne shi ya kashe shi. Kai tsaye Allah subhanahu wata'ala ya mai wahayi, ya sauri ya tashi da shi da sahabbansa, abin bai faru ba. Har wannan ma ya zama shine dalilin da aka fitar da Yahudawan Banin Nadir, aka kore su daga cikin Madina saboda sun saba alkawari wanda aka yi da su na zaman lafiya. Ma'ana duk alkawarin da aka yi da su, kullum tunaninsu su samu wata gaba, su samu wata dama da za su kashe manzon Allah, su kashe muminai. Wannan wasu malamai suka ce yana daga cikin sabubba na saukar wannan ayan. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya hana wannan abin ya faru ta hanyar yin wahayi ga manzon Allah. Manzon Allah ya sauri ya tashi ya bar wannan wuri, ba su samu sun halaka shi ba. Sai kissa ta huɗu, ita ce wanda ita kuma tana da alaƙa da Ƙuraishawa ne. Su ma sun yi yunƙuri su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurare daban-daban. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Anas ibn Malik yake cewa akwai mutane 80 wanda suka zo suka hau wani dutse da ake ce ma Jabalu Tan'im. Wani dutse ne kafin ka shiga garin Makka in ka fito daga garin Madina, dab da shiga garin Makka. A wannan lokaci sai mutane wajen guda 80, kamar yadda Anas ibn Malik ya bayani, ya ce waɗannan mutane 80 sai suka zauna suna neman gafala, suna neman wani ɗan sakaci da dama manzon Allah da sahabbansa su ajiye makamansu su far musu su kashe su. Saboda haka a wannan lokacin su ma Allah subhanahu wata'ala ya tona musu asiri, Allah subhanahu wata'ala ya makkana su, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iko a kansu. Manzon Allah ya kama su, kuma da ya kama sun bai kashe su ba, saboda a cikinsu akwai wanda daga baya sun musulunta.
Har aya ta ƙara sauka a cikin suratul Fath: wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni makkata min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya kare ku kuma ya kare su, bai sa an kashe su ba, su ma ba su iya kashe ku ba. Waɗannan dalilai ne wanda suka sa wannan aya ta sauka. Haka kuma daga cikin abubuwan da ake faɗa shine akwai wani Bayahude da ake ce ma Ka'abul Ashraf. Wannan Ka'ab ibn al-Ashraf shi ma Bayahude ne da ke zaune a cikin garin Madina. Yana da babban gida, yana da wani mansion wanda ake ce ma Qasr Ka'ab, Ka'abul Ashraf. To wannan mutumi shi ma ya taɓa yin yunƙuri wurin ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da mutanensa, har daga ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi iko ba, manzon Allah ya tura aka je aka kashe shi. Waɗannan ƙissoshi guda biyar babu wanda bai yi daidai da wannan aya ba, ya ayyuhal ladhina amanu uzkuru ni'matallahi alaikum. Kuma babu wanda ba makida ba ne wanda yake ya kai ƙarfin da zai iya halakar da annabi. Kuma idan ba mu manta ba, wannan fa ɗabi'a ce wanda take na waɗanda ba su imani ba. Yana daga cikin manya-manyan hanyoyi da suke bi wurin gusar da masu imani. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari duk wanda yake mumini to Allah zai taimake shi. Kuma taimakon da Allah ke ma muminai ɗayan guda biyu ne: ko Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki muminai da hujja da ƙarfin dalili, ko kuma ya taimake su a fagen yaƙi a lokacin da aka zo gumurzu, aka zo gwabzawa a filin yaƙi. Saboda haka duka waɗannan nasarori guda biyu, wani lokaci Allah yana ba da su guda biyun gaba ɗaya, wani lokaci kuma tabbas shine duk wanda yake mumini to wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wannan nasara ta hujja da bayani babu shakka duk wani mumini yana samunta. Amma nasara a fili ko kuma in an zo kashe mumini Allah subhanahu wa ta'ala ya hana a kashe shi, wannan ba kowane mutum ba ne ke samu. Domin har cikin annabawan Allah, Allah ya yi bayanin cewa da yawa an kashe su, kuma wannan sana'a ce ta Yahudawa, sana'a ce ta maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ba da labari a ayoyi daban-daban: wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq. Wannan aiki ne na Yahudawa. Har Allah a wani aya a lokacin bayan yaƙin Uhudu, bayan an yaɗa cewa an kashe manzon Allah, wasu sahabbai sun gudu hankalinsu ya tashi, wasu sun shiga sun kashe, an kashe su, wasu kuma an musu jina-jina ga manzon Allah can, kuma wasu sun tattare shi sun gudu da shi bayan an zubar mai da haƙora. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da ayoyi a cikin suratu Ali Imran yana zargin sahabbai kuma yana ƙara musu ƙaimi akan cewa fa wannan abu ne wanda yake faruwa, ko da kuwa an kashe shi bai nuna cewa addini ya zo ƙarshe ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bayan ya yi bayanin cewa shi ɗin ma fa manzon Allah mai mutuwa ne kuma zai mutu kamar yadda a sauran annabawa da suka gabace shi suka mutu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban mu'ajjala wa man yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha wa man yurid thawaba al-akhirah nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da yawa da yawa daga cikin annabawa, qatala ma'ahu ribbiyuna kathir. Malaman tafsiri sun yi saɓani, ya yi yaƙi tare da mabiyansa da yawa, aka kashe mabiyan, aka kashe annabin, kamar yadda ƙira'a ta biyu ta Imamu Nafi' da Ibn Kathir da sauransu suka karanta, wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kathir. Da yawa daga cikin annabawa an kashe su, kuma an kashe da yawa daga cikin mabiyansu. Wa'inda suka rage kuma fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin. Ragowan da suka rage suka ci gaba da jihadi, suka ci gaba da bauta ma Allah, suka ci gaba da kira zuwa ga hanyar Allah subhanahu wataala, ba su yi ƙasa a gwiwa ba kasancewa an kashe da yawa daga cikin uwansu tare da annabinsu. Saboda haka wannan abu ne wanda yake faruwa sosai, kuma Allah subhanahu wataala bai ba wasu daga cikin manzanni ko kuma annabawa kariyan a ƙi kashe su ba. Saboda haka idan Allah ya tseratar da naku annabin, to ba ƙaraman ni'ima ba ce babba wanda yake bayan da za a yi ta cancanci a A rinka tuna ta kuma ana gode ma Allah. Wannan shine maganan da wannan aya take yi: uzkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qauman an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kuma daga cikin darussa wanda za mu ƙara fahimta a cikin wannan aya shine babu shakka ko da ba annabi ba, akwai wasu bayin Allah, salihan bayi, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala zai iya yi ma al'umma baiwa ya ba su irin waɗannan mutanen domin su kira zuwa ga hanyar Allah. Da wani abu mummuna zai same su, ko na kisa ko ƙasa da haka, to wannan ba dalili ba ne na 'yan baya su kasance su kuma ba za su tashi su ma su jajirce su ci gaba da kira ga Allah zuwa ga hanyarsa da addinin Musulunci ba, saboda abu ne wanda ya faru da annabawa, kuma in ma da ya faru da annabinmu, to lallai fa addinin ba tsayawa zai yi ba, addinin zai ci gaba, domin addinin na Allah ne, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi alkawari: wallahu mutimmun nurahu walau karihal kafirun. Allah sai ya cika addinin shi ko da ko kafirai ba sa so. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa a cikin hadisi cewa lallai wannan alkawari ne kuma sai ya cika shi, na cewa wannan addini sai ya kai inda ba a tsammani, sai ya kai inda rana da wata suka bullo. Saboda haka babu shakka cewa fitina ce kashe mutane masu addini, amma kuma duk da haka idan an kashe ɗin, to dole ne mutanen da suke a baya su yi haƙuri su bi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan ni'ima babban ni'ima ce, amma bai nuna cewa babu wasu ni'imomi wanda suke ƙasa da ita. Saboda haka duk ni'iman da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ma bawa, ƙarama ce ko babba ce, to dole ne bawa ya kasance yana tuno wannan ni'ima kuma yana gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi yasa Allah ya ce uzkuru, ku tuna, domin ita ni'ima idan baka tuna ta, baka ganin ta, to babu shakka ba za ka gode ma Allah ba. Kuma rashin godiyan Allah dalili ne na watsewan wannan hikima, wannan ni'ima. Idan ko wannan ni'iman bata watse ba, to tana zaman ma ma'aboci ita a bala'i a rayuwarsa na duniya da lahira. Shi yasa yake da mahimmanci ga mumini a koda yaushe ya rinka tuna ni'imomin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi masa, domin hakan shi ke tabbatar da wannan ni'imar. La in shakartum la azidannakum. In kuka ainihin gode, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara muku, ya linka muku. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe yana tunatar da sahabbansa ni'imomin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ya koya musu hanyoyi daban-daban na yin godiya ga ni'imomin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi. Kuma kowace ni'ima da irin jinsin godiyan da ta cancanta. Bayan godiya na harshe, to kowace ni'ima tana da jinsin godiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mata. Idan dukiya ne, to sai ka ciyar da wannan dukiyan, ka amfani da shi. In lafiya ne, ka yi ibada, ka bauta ma Allah da wannan lafiyan. Idan kuma abin da ya shafi ilimi ne, to ka ba da wannan ilimin fi sabilillahi, kuma ka karantar da mutane da amana. Idan haka ƙarfi ne na gwamnati ko siyasa ko wani abu Allah ya baka, to wannan kujera, mafi kyawun godiya da zaka shine ka amfani da wannan kujera domin kyautata ma bayin Allah, domin taimaka ma addini na Musulunci. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace. Allah yake cewa wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah kaɗai ne muminai za su yi tawakkali. Ƙarshen wannan aya yana ishara zuwa ga waɗannan ƙissoshi da aka ba da. Idan mun kalla duka waɗannan abubuwa da aka shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wayansa ba ne, ba dabaransa ba, ba kuma ƙarfin sahabbansa ba ne ya kare. Ina abin da ya kare su kawai shine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shine Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah kawai ya ishe ka da kai da waɗanda suka bi ka daga cikin muminai. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci duk wani mataki da mutum zai ɗauka na tsaro, duk wani mataki da mutum zai ɗauka, to ya sani cewa fa ƙaramin abu zai iya zuwa ya same shi in Allah bai sa hannunsa a cikin wannan tsaro ba. Shi yasa mafi kyawun tsaro shine tsaro wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mutum. Shi kuma tsaro na Allah baya samuwa sai mutum ya kasance mai cikakken tawakkali, sai ya kasance mai cikakken tsoron Allah. Shi yasa aka ce wattaqullah, aka kawo kuma wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, saboda babu yanda za a yi ba kai tawakkali ga Allah ba Ka yi tawakkali ga laya, ko ka yi tawakkali da wani tsaro da kake da shi, ko ka yi tawakkali ga mai gadi ko gate ɗinka ko wani makulli da kake da shi, ka kukkulla abubuwa duka, in Allah bai tsare maka ba duk aikin banza ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da tsaro kuma shi ke ba da tsaro. Shi yasa idan kana so ka samu tsaro na Allah subhanahu wa ta'ala, to ka kasance mai yawan ambatan Allah. Shi yasa Allah yake cewa ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da ambatan Allah da yin zikiri da tunani akan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka na ni'ima, to da wannan ne zukata suke natsuwa. Amma duk wani abu da zaka je ka nemo saboda zuciyarka ta natsu, to wannan abu ba abu ba ne wanda zai kawo maka amana, ya kawo maka natsuwa, ya kawo maka tsaro. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke kawo tsaro. Shi yasa in kana neman tsaro a wurin Allah, ka dage da salloli na wajibi, ka dage da nafilfili, ayatul kursiyu da duk azkar da ake yi, ka yi ƙoƙari ka yi da safe, ka yi da yamma. Za ka ga tsaro wanda yake babu wanda zai iya baka wannan tsaro da natsuwa a duniya da lahira in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, in ba kirin wannan ayyuka ba. Shi yasa idan mutum ya lizimci zikiri, to Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar mai da natsuwa a cikin zuciya. Mutane sai su rinka shiga cikin tashin hankali, amma a koda yaushe mutum yana nan cikin natsuwa, yana cikin kwanciyar hankali. Saboda me? Saboda ya riƙe Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan baya kore cewa ka ɗauki mataki wanda yake ya yi daidai da abin da za ka iya kuma ya yi daidai da hankali. Ka ɗauki matakai na tsaro, daga ƙarshe kuma sai ka sakankance a cikin zuciyanka da farko da ƙarshen al'amura gaba ɗaya Allah ne yake tabbatar da su, kuma Allah ne in yayi niyya abu yake faruwa. Saboda haka wannan tawakkali baya kore abin da ake ce ma a riƙo da sababi. Saboda idan mutum ya ce ya yi tawakkali ga Allah alhalin bai yi riƙo da sababi ba, wannan ba a kiran shi tawakkali, ana kiran shi tawakkuli ne. Ma'ana mutum ya yi wani abu wanda yake kaman shirme. Yanzu misali mutum ya riga ya sani cewa fita misali ƙarfe 2 dare ko ƙarfe 3 dare yana da haɗari a wata unguwa ko a wani gari da yake zaune, to bayi daga cikin tawakkali ka kama hanya ka ce kai kullum wannan lokaci za ka rinka fita. A'a, wannan ba daidai ba ne. Abin da yake tawakkali shine ka shiga gidanka ka kulle, sai ka ce kuma ka bar ma Allah sauran. Shi yasa wani Balarabe ya zo yana tambayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ga raƙumata nan zan sake ta in yi tawakkali ga Allah. Sai annabi ya ce la aqilha wa tawakkal ala Allah. A'a, ka ɗaure ta tukunna sai ka yi tawakkali. Sai ka ɗaure sai ka ce ka bar ma Allah. Amma ka sake ta ka ce ka bar ma Allah, wannan ba daidai ba ne, ba tawakkali ba ne. A cikin ingantaccen hadisi a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wasu mutane da ake ce ma Ahlul Yaman a wancan lokaci na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ake ba da labarin cewa kanu yahujjuna wala yatazawwadun, suna fitowa aikin hajji ba tare da sun riƙe guziri ba. Sai wa yaquluna nahnul mutawakkilun, su ne masu tawakkali. Sai aya ta sauka, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, ku yi tawakkali, ku ɗauki guziri, domin mafi kyawun guziri shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Baya daga cikin tawakkali mutum ya ƙi yin riko da sababi. A gurguje yan uwa, lokaci ya tafi, za mu karanto wasu daga cikin abubuwan da suke taimakawa kan tsoron Allah da tawakkali. Na farko dai, mutum ya rinka tuna girman Allah subhanahu wa ta'ala, ya rinka tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halittu wanda suke sun fi ƙarfin shi, sun fi girman shi, dukkansu kuma ba su kai komin komi a wurin Allah ba. Mutum ya kalli kanshi a cikin duniyan da yake ciki nawa yake, ka kalli duniyan da kake ciki in ka haɗa ta da rana nawa take, in ka ɗauki rana ka haɗa ta da tauraro ƙwaya ɗaya nawa take, in ka ɗauki tauraro ka haɗa shi ka jefa shi cikin sama na farko ko ka jefa shi cikin galaxy nawa yake, in ka ɗauki a galaxy gaba ɗayan shi akwai galaxy sama da biliyan 200, kowane guda ɗaya ya lullunka duniyan da kake ciki. Duka kuma waɗannan suna ƙasa da sama na farko. In ka zo sama ta farko kuma a samanta akwai sama ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta biyar, kuma a hakan duka har zuwa ta bakwai ba a kai kusa da inda Allah yake ba. Isu waɗannan samman da ƙasan gaba ɗayansu in ka haɗa su kuma ka kalli kursiyun Allah, Su ma ba su kai komi ba. Idan ka ɗauki kursiyin Allah ka haɗa shi da al'arshi, shi ma bai kai komi ba. Ina ga shi kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka in ka tuno girman Allah, wannan yana taimakawa wurin ƙarin tsoron Allah. Haka kuma zikiru du'afil insan, mutum ya tuno rauninsa, waye shi asali a cikin waɗannan halittu. Haka kuma ka rinka tuno abubuwan da Allah ya yi alkawari na narko wanda zai ma wanda ya saba ma Allah. Saboda haka zai ƙara maka tsoron Allah. Haka kuma ka rinka tuna abubuwan da suka faru, suka uquba da Allah da masifu da Allah ya saukar ma wanda suka saba masa. Ga misalai na a cikin Alkur'ani da yawa na mutanen da suka gabata. Waɗannan abubuwan suna ƙara mutum tsoron Allah. Haka kuma sai ka tuno mutanen da suka bi Allah, su kuma ta gomashi da alkhairi da Allah Subhanahu Wataala ya ba su na nasara a rayuwar duniya da kuma wanda suke ciki a lahira. To duka waɗannan abubuwa ne wanda suke taimaka ma bawa akan ya ji tsoron Allah. Yan uwa, abin da kuka ji shine abin da za mu iya sanarwa ko kuma abin da Allah ya ba mu iko. Muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muna roƙonsa ya sa mu aiki da wannan ilimi da muke samu. Haka kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu daga sharrin zukatanmu da sharrin kawukanmu. Abin da kuka ji daidai, Allah ne Subhanahu wa Ta'ala ya sa muka dace gare shi. Allah ya tara mu da ku a cikin lada. Abin da yake kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sai mun haɗu da ku a cikin wannan zaure namu na Mu Amsa Kiran Allah a kira na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.